To fa yanzu yanzu ƙasar Alger ta fitar da sanarwa na rufe sararin samaniyanta ga jiragen da suke tashi ko sauka domin zuwa ƙasar Mali. Wannan lamarin da yana zuwa ne bayan wani rikici da ya ɓarke tsakanin ƙasar Alger da ƙasar Mali, inda ƙasar Alger ta kakkaɓo wani jirgin sama wanda ake ce ma drone na ƙasar Mali wanda yake yawo yana shawagi a yankin Tinzaouaten. Inda ƙasar Alger take cewa wannan jiragen ba ta yarda da yawon su ba, a kwanaki sun kai hare-hare a cikin ƙasar Algeria, don haka kuma wannan lamarin bai musu daɗi ba. Yanzu haka dai ƙasar Alger ta sanar da rufe sararin samaniyanta ga dukkanin jiragen da za su tasowa daga ƙasar Mali domin su wuce ta ƙasar Alger, ko kuma daga ƙasar Alger za su ƙasar Mali, ko kuma su gitta ta sararin samaniyar ƙasar Alger domin zuwan su Mali. Inda wasu mutane da dama suke cewa shin wannan tsoro ne yasa ƙasar Alger ta rufe sararin samaniyar ta, koko kariya ce domin tabbatar da tsaro a cikin ƙasarta? Wannan harbo jirgin yaƙi na ƙasar Mali da ƙasar Algeria ta yi bai ma ƙasar Mali daɗi ba, har da ma takwarorinta na ƙasashen AES, inda a jiya suka fito suka nuna sanarwarsu ta rashin jin daɗin su dangane da wannan mummunan aiki da ƙasar Algeria ta yi. A yau kuma sai muka ga wata sanarwa wadda ta fito daga ƙasar Algeria ta ce bata ji daɗin goyon bayan da ƙasashen AES kamar su Niger da Burkina Faso ba suka ba ƙasar Mali dangane da wannan lamarin da yake faruwa. Yanzu haka za a iya cewa wannan rikici rikici ne na tsakanin ƙasashe guda biyu wanda zai iya komawa rikici ne na tsakanin ƙasashe guda huɗu, tunda ƙasashen AES a duk lokacin da wani abu ya samu wata ƙasa to suna tare da wannan ƙasa domin sun mai da kansu kamar ƙasa guda ne. Duk lokacin da wani rikici ya samu wata ƙasa to sauran ƙasashen suna tare da wa'innan ƙasa. Wannan sanarwa ta rufe sararin samaniyar ƙasar Alger an sanar da ita ne yanzu yanzu ne a yau 7 ga watan Afrilu na shekarar 2025 da muke ciki. Ma'aikatar tsaron ƙasar Alger ta tabbatar da wannan labarin ne kuma ta ce zai fara aiki nan take daga lokacin da aka sanar da wannan sanarwa. Ta tabbatar da ta rufe sararin samaniyar ta ga dukkanin wasu jirage da za su tasowa daga ƙasar Alger zuwa Mali ko kuma daga Mali zuwa Alger ko kuma su gitta ta sararin samaniyar ta domin zuwa ƙasar Mali. Wannan mataki yana zuwa ne yayin da lamarin ke ƙara ɓacewa tsakanin ƙasashen biyu maƙwabtan juna. Gwamnatin ƙasar Mali da haɗakar ƙasashen AES suna zargin ƙasar Algeria da harbo jirgin drone na ƙasar Mali a daren 31 zuwa 1 ga watan Afrilun ga da muke. Ƙasar Algeria ta bayyana cewa wannan drone ƙin ya shigo sararin samaniyan ta ne ba bisa ƙa'ida ba, inda ƙasar Mali a babban birnin Bamako suka muzanta wannan batu na cewa ya shigo sararin samaniyar ƙasar Algeria ne ba bisa ƙa'ida. Inda hukumomin ƙasar Mali ƙin suka tabbatar da cewa wannan lamarin ba haka ba yake, inda suke cewa wannan jirgin yana cikin iyakar ƙasar Mali ne, bai shiga ƙasar Alger ba. Ƙasar Alger ta kakkaɓo wannan jirgin. A martanin da ƙasar Algeria ta maida, ta zargi waɗannan tuhumomin da ake yi a matsayin cewa dukkaninsu ƙarya ce, kuma ta bayyana wani shiri na juyin mulki daga hukumomin Mali. Har ila yau ta jawo hankalin jakadunta da su dawo cikin ƙasarta, inda ta janye jakadunta daga ƙasar Mali da Niger, inda kuma ta ce za ta dakatar da kai sabon jakadanta a ƙasar Burkina Faso. Wannan lamari ne dai wanda yana ƙara ɓacewa tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Algeria. Duk da dai kun san a kwanakin baya ma an samu irin wannan rikicin na tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Algeria, abin da ya shahi yankin Tinzaouaten inda suke da iyaka tsakanin Mali da ƙasar Algeria, inda ƙasar Mali take zargin cewa ƙasar Alger tana goya ma mutanen Azawad baya wajen son ganin suna riƙe da yankin Azawad. Yanzu haka dai lamarin na ƙara zafi tsakanin ƙasar Alger da ƙasar Mali, inda har yanzu ba a ji wata ƙasa wadda take neman sassauci dangane da wannan lamarin ba, sai ma ƙara ɗaukan matakai da ake yi tsakanin ƙasashen guda biyu. Wannan mataki dai na rufe sararin samaniya na ƙasar Alger yana zuwa ne yanzu yanzun nan kafin kuma ƙasar Mali ta fito da nata sanarwa dangane da wannan abin da yake faruwa. Allah Ubangiji dai ya sassauta wannan lamarin. Za mu kuma ci gaba da bibiyan muku wannan labarin, duk yadda lamarin ya kasance za mu ga muku da cikakken bayani. Ku dai kawai ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi.